Yadda ta kasance a shirinmu na baya.
To, warin baki ma take yi. Ko akuya ce in ta ɗaura zani, zan ce mata "I love you, I love you, goat." Wahalallu kawai. Wane ne?
A share kake so na?
Wuce nan ma.
Ina son shi fiye da tunaninki, zan je kuma in cece shi. Ta hanya ɗaya ne zan iya taimakon ka, ta hanyar ayoyin Alkur'ani. Kuma ko na karanto ba za su yi tasiri ba, saboda kai kanka baka da tsarki.
Ya ga kika san ba na tsarki? Are you a jinnu or a kwartuwa? A kwaratul jinnu. Wato ina na shiga bayi kina bi na ku?
Watan ka nawa baka yi sallah ba?
Boka ne na yi sallah, wa ga miki boka yana sallah?
Masoyi, masoyi, ya za ka ɗan rera min waƙa ne kafin na tafi?
Yalla ki taimake ni.
Ka taimaka min, ka dawo min da mijina.
Za ki dawo gidana. In ba za ki iya ba, in ga tafiya ta.
Ina da mafita.
Simisila, ina son ki, amma dole in azabtar da ki.
Kuma na fi ƙarfin wanda ya tsaya maka.
Ka sauke ta lalla.
Ka gani ko? Kana tunanin kai wani abun gwaninta ne da ka ɗauko shi? Yanzu dai ka gane ma idonka. Daga shi har ita ba abun taimako ba ne. Saboda haka ka bani shi mu tafi da shi.
Me kike wani murmushi? Ko kunya ba kya ji? Yau irin ta yi abin kirkin nan. Kai kai kai. Wata har kin samu kin fito da ni.
Ka ji ai irin matsalarka, ka ji ai abubuwan da nake gaya maka. Yanzu na maka abin kirki na zo gare ka kana mu wasu surutai. Da ka fito mana, ba ni na sa fito da kai ba?
Ajebo.
Shugaba, na amsa kiranki. Me yake buƙata?
Na Allah in naki ɓace ko? In ba ki shawara. Haka zaki.
Ku shiga YouTube ku danna subscribe a tashan Dan Sholi, sannan ku danna ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu ingantattu, shahararru kuma ƙayatattu masu nishaɗantarwa a lokacin da muka ɗora.
Ina kwana. Wallahi na mutu sai na ja miki Allah ya sa.
Ni da zaka mutu mana zaka kowa fa.
Ba zan iya cin wannan abincin ba. A kan ya restaurant.
Shikenan. Doka kuma ba zai iya ci ba. Ki san da kina gaba gaba mutuwa. Shi yasa. Rabar shi da abinci shekara ɗaya kenan.
Ƙazamin banza kawai.
Za ki iya tafiya.
Alhaji, ka fito?
Na fito.
Jira nake tuntuni ka fito. Yarinyar nan yau jikinta ba daɗi. Tun jiya da daddare jikinta zafi, ba ta iya cin komai ba. Ko ƙari fa ba ta iya yin ƙari ba. Yanzu dai na ciro yogurt ɗin nan na bata. Ta ɗan sha ta ɗan samu ƙarfin jiki na bata jin daɗi.
To ya jikin nata dai? To gaskiya kamata ku zo ku wuce ku tafi asibiti. Maza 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 ku zo ku wuce ku tafi asibiti. Kar ki manta da katin nan, ki tafi da ki ɗauki katin ki tafi asibiti maza maza yanzu nan.
Yadda kuka yi sai ki kira ni a waya ki gaya mun. Maza maza maza, tashi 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 Allah, na ga jikin nata da zafi. Sannu ko?
Dumbadis. Hai hai hai. Hai, kaji tusan boka ɗan ɗaki. Ajebo! Ke Ajebo! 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 Sit Ajebo! Lallai sai hutowa yake fa. Ina Ajebo?
Ni haka?
Mene ne?
Sai kuma kwala ma Ajebo kira kake ta me ne haka?
Ah.
Na ci ɗakin nan ya canza kala, tusa ka min hala ɗaki.
To ina jin kashi ba zan yi tusa ba, haramun ne? Ko dan ke ba addinin kika sani ba, yar mafiya ce. Na Allah kashi zan je. Ki kira ta ta kai ni.
Saboda kai baka da kunya shine zaka min maganar kashi a cikin gida?
Kunya?
Eh.
Ke ba kya yi ne?
Idan ni ina yi zan gaya maka akan ina yi ne?
To in ban ce miki ina jin kashi ba, ta yaya za a yi ki san ina ji? Kuma kin hana ni tafiya bari in je da kaina. So kike nuna miki ne?
Ka tsaya a kawo maka
Me?
Ko ma kuma na jarirai.
Ni za ki ma demotion in koma jariri? Eh? Kin kyauta ma rayuwata, ina boka matured. Kawai he in je in yi sunduli a cikin ko kawai torsal.
To ai ba a haka zaka tsaya ba, mai da kai yaro zan yi.
Ni baran yi a ba, baran yi kashi a ba.
Shikenan yanzu na baka umarni je ka shiga toilet.
Eh? Una huka. Wallahi tallahi. In zan iya tafiya fa. To ni ba na kashi a bayi.
Sai a ina?
Ni boka ne. Na saba in yi kashi na kawai na saita bakin ruwa. Kawai in je in yi tasona ko cikin ciyawa. Ba ma kashi a cikin gida.
Wai kana tunani akan cewa kana min dabara ne saboda idan na sake ka tafi jaji saboda ka samu hanyar tafiya? Har ƙarya kake wallahi.
Wani dabara? Ana dabara da kashi da ana dabara da toilet dan Allah ki kai ni in ba kya son yi a wannan ran Allah. Kin iya ɓacewa da mutum ko ke kaɗai kika iya?
Shike mai kira maka Ajebo ta raka aka.
Yawwa, gwara ma ki kira min ita.
Ajebo?
Har wani warin ƙashi kike. Ai. Warin tusa na ne a shi. Na zaci warin ƙashi ne. A tusa na ne.
Shugaba?
Za ki ɗan raka shi nan je ɗan yi bayan gari. Daji za ki kai shi.
Daji shugaba, ba ga toilet ba?
To, ya ce bai yin bayan gida a
Ba na kashi a bayi. Boka ne ni. Zai karya min ɗalasumai na. Ba irin kuma ne ɗan tsafin birni.
Jaji za ki kai shi fa na ce.
Wai wani jaji? Ni zan yi kashi a gurin sojoji? Jaji barak.
Daji na ce, daji na ce.
Oh, in ba ki iya Hausa ba, ki amfani da Turanci.
Amma shugaba ba yana ƙarƙashin hukuncin kulawanki ba? Ta yaya za a iya fita daji kuma yanzu?
Haba Ajebo. Shin tsoro kike ji ba ke kula min da shi ba ne ba?
Tsoro kuma shugaba? Kin san dai abin da zan iya.
Ai shi sa na baki umarni ya ce ki kai min shi.
Mu je da Allah mu ci na fara tusa ba ne. Ko ba ta jin wari?
Ku ji Ajebo Allah.
Ba na son kuma irin ɓacewanki mai ba da tsoron nan. Mu yi fiw fiw za ki mana dan slow.
Za ku yi tafiya.
Mu je?
Ka je mana ta kai ka mana.
Na ji tausayin ki ne kawai na zo gurin nan. Amma bacin haka ba za ki ƙara gani na a gurin ki ba. Amma ki sani har yanzu ina nan akan buƙata. Sai dai kuma wani hanzari ba gudu ba. Ban zo gurin nan ba sai da na tanadi matakan da zan ɗauka na hukunta ki daban-daban. Saboda ko da kin ƙara maimaita kuskuren da kika yi a baya, za ki ga abin da zai faru da ki.
Duk zurfin tunaninki, kin san na wuce ki. Kuma da hangenki ba za ki taɓa hango hukuncin da na tanada a kanki ba. Simisila kenan. Kar ki bari ki ƙara maimaita kuskuren da kika yi a baya, saboda ba za ki ji daɗi ba. Ko kaɗan. Ki jira ni, ina zuwa.
To fara, ina jiran ka.
Me?
Abin da ka ce a zo nan a yi.
Kina nufin in sunkuya nan?
Ehen. Ka yi a nan. To in ba a nan ba, ina za ka yi? Ka yi, ina jiran ka a nan mu koma.
A gaban ki?
Ka ce ba za ka yi a gida ba, shi yasa aka kawo ka nan inda ka ce kana so ka yi.
Sai ki keta min haddi.
Waye kawo ka?
Kan walai. Ni mijin aure ne da mata na fa.
To me zan gani? Ka yi a nan mu yi mu koma. Don ba don umarnin shugaba da na biyo ba, ba abin da zai kawo ni nan.
Wai kin san me zan yi kuwa? Kashi ma.
Ni dai ka yi a nan mu yi mu koma.
To haka kawai sai in tube a gaban ki. Kai, wannan ni wani irin halitta. Ku ya mafiya ba ku da kunya ne.
To me zan gani?
Kawai sai in buɗe torsal da ni kawai in sunkuya nan in yi ta sono.
Ka gani, kar ka bata min lokaci, in ba haka ba zan komar da kai.
In kika je kika ga wani kukin dishi ya razana ki ba.
Ka gani, zan mai da kai. In ka san ba yi za ka yi ba, zan mai da kai.
Wai ke dan na ce ina son ki, ko dai so kike dai ki dai keta mun haddi ne dan Allah. Yanzu don Allah ke babu kunya, kawai sai in tube zigidir sai in yi kashi a gaban ki. Wallahi kashin boka mugun wari ne da shin ga miki. Gwara ma ki tafi.
Ya fa ishe ka haka, ni dai ka yi abin da aka ce ka yi, shi ne kawai nake so mu a yi a wuce wajen.
Ka inna lillahi, wannan baiwar Allah. Bari in dan zagaya nan.
Ba zai yiwu ba, ka yi a nan guraren.
Ba kina gani na ba nan zan.
A nan zan dinga ganin ka, ka yi a nan. Kaga ba a gaddama da ni, idan na ce ina son a yi abu a lokacin da nake so, a lokacin ake yin abu.
Ba wani tsoron ki nake ji ba fa.
O, haka ce?
Ni ma hatsabibi ne a cikin.
Haka ka ce?
To yanzu dai ki dan juya bayan ki.
Ka yi a nan.
Wallahi ina gaya miki Allah, kashin boka mugun ɗoyi ne da shi, sai ki suma.
Ban da matsala da wannan. Ka yi kawai.
Wai ke anya mutum ne? Ko ta jinsin aladu ne aka zaro ki ne? Dan su ne har kashi suna ci. In ba kya jin kunya na ma ki tausaya ma kanki wannan. Nan in na birkita ki da wari wallahi.
Ni fa ina kan umarni ne. Ka yi mu tafi.
To ni ki dai rufe idon ki. Wallahi kika ce za ki min fyaɗe, in ban ya ƙara ki ma. Haba da Allah. Ki so ki ɓata min rayuwa, ki keta min haddi. To ki ɗan kalli gefe. Ki ɗan kalli gefe.
Na shiga uku. Ina yayi? Shugaba ba za ta banna ba, na shiga uku.
To, gashi nan.
Ka me kina wani mun murmushi? Na san kai kin kasa ɗauko ni kuma kin zo kina wani mun murmushi bayan kin gama gaggasa min magana har wani cewa wai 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 a nan da me ba ki gaya min ba.
Tarala dakata.
Kai ka daina mun tsawa. Ka ƙara mari na in ban mai da kai mutum ba. Ka lallace ɗan daudu ma a mutanen. Malalacin aljani.
Kai ba na ce maka shiru ba, kai shiru mana.
To kuma sai mare ni a gaban ki.
Na ce to kai shiru mana.
Ni da shi waye a gaba?
Kai shiru na ce.
Mutum ne wani. A mutum ɗin ma boka ne.
Ka ji ai matsala na da kai kenan, kai shiru mana.
Ni ba shugaban aljanaye ba ne. Zai zo ya mare ni.
Simisu, ka ba mu wuri za mu yi magana.
Simisila kenan. Da in baku guri, da ka in baku, kar je ki manta, na gaya miki. Sai da na tanadi hukunce-hukunce a kanki. Na bar ki lafiya, kuma ya rage naki.
Kai da Allah kai, ni matsala na da kai kenan. So kake ƙara mai da kai, ka san wayan da ne me ya je ɗauko ka ne?
Me kika mar? Me kika mar?
Ka san irin lallashin da ne ne ya je kawo ka?
Kwarkwasa kika mar? Da rangwada. You see the problem of women. The problem of women. Ni ba ki taɓa min kwarkwasa ba. Amma kin je kina ma tsohon mijinki kuma kin ce ni kike so.
Ka natsi ne da zan maka kwarkwasan kai?
Duk wani lallashe ka da nake maka da nuna maka sai da nake maka, kana natsuwa ne?
Kin taɓa min soyayya? Shikenan, yi min soyayya, yi min soyayya.
Me haka?
Kunya, kunya nake ji.
Kunya kuma ka riƙe hanci?
Eh, ta hanci ne, ni kunya na a hanci yake.
To ai ka ji shiriritan naka. Ai maka abu ma baka ma fashin ta an yi maka.
To wai yanzu ke soyayya kika mun lalla. Ka ji wa lalla, ka ji wa, ka ji wa.
Yanzu zaka tsaka ji abin da ya kawo mu nan wurin koko zaka yi abin da Yanzu ka san menene?
To menene?
Simisu fa baka san ƙaryan da na mai ba fa. Saboda haka duk abin da muke yanzu haka yana ji. Idan har ban ɗauka mataki ba, abin da zai maka kai ko ni ba zai bari ba. Yanzu kawai ka shirya mu tafi mu je mu haɗu fada kawai. A shiga tsakanina da ni da shi, a banni da ni da kai kawai.
A'a, ba yanzu an ce tolewa kawai mu je ni cikin mutane, in je a kai ni mu zauna a cikin mutane. Ki ba a gidan nan kin ce ko a wane yanayi kike ke in kika gani za ki ji daɗi ba.
Kwarai da gaske.
To mu je kawai mu kama gida ko a unguwan shanu ko a unguwa uku ko mu je Nyanya ko Bolari, ko mu je Wudil.
Ai ni matsala na da kai yanzu kana ganin mun koma cikin gari din yanzu fa laifi kai mota zaka je wannan ka tsokano ta, wannan ka tambaro ta, wannan ka ciyo kuɗin shi ai ta zuwa gidan kuma in ban ga dama ba kana kallo nawa zan taimake ka ba.
To ba gwara ko baki taimake ni ba, duk abin da bil adama zai mun, duk abin da mutum zai mun zan iya da shi. In illa iyaka in ɗan sanda ka kira mun cin hanci zan bashi. Idan ka zo mun kai ɗan daba ne kana ciro arda zan ari na karnuka ranta warawaran kabelinka, amma zan gudu ma aljani na isa.
To me yasa wannan baka gudu mata ba? Ai duk abin ka wani ya fi ka. Ni ka ga yanzu.
Wannan ai matsafiya ne, yar mafiya ne.
To ashe ka san cewa kawai menene ita, me yasa baka gudu mata ba? Sannan na lallaba su misi ya je ya an soka. Ina neman maka inda za mu samu kwanciya hankali, kana wani zona kana wani samu wani ciwon kai. Mu tafi kawai fada. Idan muka je fada a can za mu haɗu da shi sai a warware kawai. Ni na gaji, in baka ba ni ma kaina wannan karin ba zai bari ba. Ba zai bar ni ba.
Ni fadan nan fa ana a kukkulle duka matan garin.
Kai to dole ka ga mace ka kalla ni?
To kai in kalli mace. Me yasa aka yi mu muna son su? Allah ne ya sa mana son ku a ranmu, dole mu so ku.
Ni ba mace ba ne, dole sai ka kalli wata ni.
Ke ɗaya. Ke ɗaya. Za ki ishe ni.
Wani ɗaya bai ishe ka ba?
To mata huɗu ma ni maneji ne. Ina so samu hena takwas ko 12.
Haka? Haka? Kaga yanzu kawai ni dai abin da nake so
To ni ina da kuɗi ba in yi 80 ba in yi istighfari.
Ka bar wa'annan maganganun, ina maka maganan duk abin da muke yi ba ko da na kore shi yana jin abin da muke cewa. Kai kanka kai ni ba zai bari ba.
Koma gidan shi.
Saboda tsabagen rashin kishi, inda ina gidan nashi zan sa ya je ya ɗauko ka ne? Zai ɗauko ka ne? Da zarar na koma gidan shi to babu duk wani abin da zaka shiga ba zai ƙara bi ba. Ni kuma ina son ka ba ma zan iya komawa ba. Soyayya ka ita ta sa duk ta canza min rayuwata.
A kika kasa ban kuɗi. Ba gwara wancan ƴar mafiyan ma kuɗin jini za ta bani. Ita ne zunubin a kanta, ni in ci banza. Amma kikin bani.
Ka san inda kuɗi na yake ne? Ka zo mu je garin mu ka gani. Baka san inda kuɗi na yake, baka san inda dukiya na yake.
Za ki ban.
Zan baka amma ba ruwanka da mace.
Ta yaya wai dan Allah? Ni ki bani ɗaya kawai zan ƙaro.
Ai in fa zaka kula mace.
Aljani ɗaya mutum ɗaya.
Ai in dai zaka kula mace to ba kai ba cin kuɗi na.
To na yarda baran kula ba.
To mu tafi fada kawai mu je mu gama da wancan magana.
Kin yi alƙawari za ki ban kuɗin?
Naji.
In ba ki ban mura wallahi mu samu matsala.
Ni ma idan na ganka da mace za mu samu matsala. Duk soyayyen da nake maka sai na sabauta ka. Ka yadda?
Me za ki man?
Ba wani ba matsalar ka bace. Tawa ce.
A dama duk hukuncin ku ya wuce ku ce za ku haukata ni. Ni yanzu ko mahaukaci na fi shi hauka wallahi.
A kai yanzu ba ma sai an haukata ka ba.
Eh?
Eh.
Kin ga a haukace nake?
Ni yanzu ba na son magana ka kawai. Mu ce.
Mu je. Na gani.
Gaba an samu matsala.
Matsala kuma?
Tare muka je da shi, na ba da tsaro iya tsaro. Kawai na neme shi na rasa.
Ajibu, kadda soyayyen da yake nuna miki ya tasiri a kanki. Ya ishi ya riga miki kalaman soyayya ko kuma ki riga kin yadda kin sake shi ya gudu.
Haba shugaba, kin san abin da zan iya aikatawa.
Shikenan. Duk inda za ki nemo min shi, ki je ki nemo min shi. Kuma kar ki dawo min gidan nan ke kaɗai, ki dawo min da ke da shi. Na baki da sa'o'i 24, ki dawo min da shi gida.
To shugaba.
Assalamu alaikum. Hajiya. Ha. Me ya faru? Hajiya. Salma. Me ya faru? Hajiya, ki gaya mana me ya faru kike kuka?
Alhaji, yarinya karama ba ta je ba ta gani ba. A ce wai ta kamu da ciwon zamani.
Ban gane ciwon zamani ba. Ki mun bayani menene me ya faru kina ta kuka? Menene ciwon zamani kuma?
HIV take. HIV ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya za a yi yarinya karama ki ce mun tana da HIV? Ta yaya?
To ƙarya suka yi kenan. Yanzu Doctor, ƙarya yake.
Kai. Bari bari zan kira shi. HIV zan kira shi, gaskiya ban yarda da wannan maganan ba.
Fati Zara Data.
Fati Zara Data.
Yana da inganci.
Masoyina.
Ƙawata.
Albishirinku.
Kina fama da tsadan data?
Kana buƙatar data?
Nesa ta zo kusa.
Hanya ce mai sauƙi.
Cikin sauƙi da sauƙaƙawa.
Kuma akwai garaɓasa.
Domin samun manhajan Fati Zara Data,
sai ku je cikin
Play Store ko App Store,
ku yi sacin,
ka sauke manhajan su
Fati Zara Data mai wannan logon.
Ko kuma ka danna link ɗin da ke description ɗin wannan bidiyon.
Ki shiga, ki rijista, ki kwashi garaɓasa.
Za ku gan shi kuma za ku sauke cikin sauƙi da sauƙaƙawa.
Ka yi rejista, ka sa 'yan kuɗaɗe, ka more rahusa.
Ina samun ƙarin kaso 30 a duk wata data da na saya a cikin application na Fati Zara Data.
Fati Zara Data
yake ba mu data mai inganci.
Fati Zara Data naku ne.
Da sanyi sanyi ki mini kalmar ƙauna take ni zan
Ni kuma ɗari ɗari nake ji bargon so masoyi zo ya fa.
Wai kawa yake maka irin wa'innan gaje-gajen ƙazaman ɗinkin ne wai da baka samun ɗinki mai kyau? Haba baby, kana ƙasar Libya kuma cikin Tripoli? Kada ka ce min baka san Ason Design ba.
Ason Design domin ku mutane na, musamman al'ummar da ke cikin ƙasar Libya. Ason Design kamfani ne da suke ɗinka kaya na ado kala-kala iri-iri na kecere ne, musamman irin namu na Hausawa, ko na ango, ko na gayu, ko na bikin sallah. Ina muku albishir mutane na, Muna nan a cikin ƙasar Libya. Ofishinmu yana Tripoli. Ku kira wannan layin. Musamman idan a cikin Tripoli kake a nan Libya, nesa ta zo kusa. Muna iya kai ma kaya har gida. Kai dai kawai ka kira wannan namba da yake kan screen. Ason Design naku ne.